Suka bautan wannan gunki da suka sassaƙa. Shi da hannunsa ne ya sassaƙa gunki, kuma shi ne shugaba, kuma ka ce jagora gaba ɗaya, amma kuma sai su koma suna bauta ma wannan gunki wanda su suka sassaƙa da hannu. Annabi Ibrahim ya rabu da su, kamar yadda yake suratu Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana ba mu labari bayan sa mu'minai akan halin da Annabi Ibrahim ya kasance a kai na yanke alaƙa tsakaninsa da mahaifinsa wanda yake ba musulmi ba, da kuma adawa da abin da suke bauta ma kuma bayan musulunci. Allah ya ce mu yi koyi da wannan. Qad kana lakum uswatun hasana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hakika kuna da abin koyi mai kyau fi Ibrahim, cikin wato rayuwar Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi, wanda suka kasance tare da shi kuma sun imani da Annabi Ibrahim. Menene abin koyi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iz qalu li qaumi, yayin da Annabi Ibrahim da mabiyansa suka ce ma mutanen Ibrahim, daga cikinsu akwai hadda mahaifinsa, suka ce da su: inna bura'a'u minkum, lalle mun barranta da ku, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, sannan ila da abin da ku bauta ma kuma bayan Allah, mun rabu da shi, kafarna bikum, mun kafirce ma addinin da kuke kai na bautan wani Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma iyaye biyayya dole, amma ban da abin da yake saba ma Allah. Annabi Ibrahim ya tashi ya samu mahaifinsa yana bautan gumaka, kuma shi ne shugaba. Sannan shi ila shi yake sassaƙa gunki, sannan sai a taru mabiya a bauta ma wannan gunki. Wanda Annabi Ibrahim ya yi iya ƙoƙari, ya yi iya ƙoƙari kamar yadda Allah ya mana bayani a suratul Maryam akan uban ya bar bautan gumaka ya zo ya bi. Uban ya ɗauka ma cewa kamar yana shi ake. Ya zan yi in haife ka in kana ƙarami, kai kaza da kaza, yanzu ka zo kana gaya mun wai Allah ya baka saƙo, kai annabin Allah ne, ni in bar nawa in dawo in bi naka. Uba ya ga wannan wani baƙon abu ne wanda bai taɓa jin an yi sa. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Maryam ya ba mu labari ya ce: إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Annabi Ibrahim ya ji wa mahaifinsa, ya ce wa mahaifinsa: ya kai babana, kun ga da kalmar girmamawa ya bai ya abati, bai ce ma ya abi ba, ana ce ya abi ko ya abati ko ya abata, duka kana nufin mahaifinka ne, daga ka kira shi da suna na girmama. Yace lima ta'budu ma la yasma, dan me kake bauta ma abin da zai wala yubsir, kuma zai gani, wala yughni anka shay'a, ko ba zai kulla maka komai ba, bai cutarwa bai amfanarwa. Ya sake ce wa mahaifin: ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Yace ya kai babana, hakika wani ilimi ya zama, wato Allah ya bani manzanci da annabta gaba ɗaya, malam ya cika wanda kai Allah bai baka. Fattabi'ni, ya ce baba ka bi ni, in ka bi ni a haɗu da siratan sawiya, zan shiryar da kai hanya wanda take madaidaici. Uban ya shiru yana jin ya saka ce: ya abu, ya kai babana, la ta abu da shaitan, kar ka yadda ka bauta ma shaitan, a ce ka kama wani addini wanda addinin ana Bauta wa wani ne ba Allah, gunki. Kada ka yarda ka bauta ma shaitan, ya kai babana. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Shaitan ya kasance mai sabo ne ga Allah, saboda haka babana ka bi. A ƙarshe sai ce ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Ina tsoro kada wani azaba ya shafe ka daga Allah mai rahama. Fa takuna lil shaytan waliya, ai tashin alkiyama kasance kuna tare da shaitan. Sai uban ya bashi zaɓi. Yace aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu kai Ibrahim, kai ne kake kyaman gumakan da nake bauta ma, allolin nawa, yanzu har kai girma kai kyamace su. La in lam tantahi, wallahi idan baka daina abin da kake faɗa wai ba su cutarwa, ba su amfanarwa, ba su da amfani, ko ba su cancanci abota, in baka daina wannan magana ba, la arjumannaka, ita zan jefe ka. Jifa da duwa ko jifa da maganganu marasa kyau wanda uba zai wa ɗa, a rai ganin wannan ɗan ba shi da ƙima a idan mutane. Sai da to hajurni maliya, ka rabu da ni har abada, ni da kai maliya har abada mu. To Annabi Ibrahim sai ce qala salamun alayk sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya. Yace aminta Allah ya tabbata gare ka. Sa'astaghfiruka rabbi, da sannu zan nema gafarar Ubangiji. Wannan ya ce zai nemi gafara lokacin da ya gane yana kuma uban zai iya dawowa kan hanya. Amma laifi ne musulmi ya nema ma kafiri gafara, ko da mahaifinsa ne ko mahaifiyarsa ko wani ɗan uwan ko ya inda bai addinin musulunci ba. Gara ma ka yi shiru, amma har za ka yi laifi za mu gani a gaba insha Allah. Yadda ka ƙaurace mu, ya kuma sai ce fa aminta Allah ya tabbata a gare ka, zan nema maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, domin Ubangiji na mai kulawa da ni ne, mai tausayi na ne. Ya gaya masa haka. Kaga tsira. To sai Allah ya ce mana qad kana lakum uswatun hasana, hakika kuna da abin koyi mai kyau ko al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi Ibrahim wal ladina ma'ahu, cikin lamarin Annabi Ibrahim da ma wanda suka yi imani da shi. In qalu liqawmi, yayin da Annabi Ibrahim da wanda suka yi imani da shi suka ce wa mutanen, inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, lalle mun barranta da ku da kuma duk abin da kuke bauta ma koma bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce ma addini da kuke kai. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawa, yanzu abin da ke tsakanin mu da ku kawai shine al'adawa, gaba, wal bagada, da kuma iyayya, abadan, har abada. Wannan shine abin da ya tabbata tsakanin su, domin duk mutumin da yake ya kama fari da bauta sai na adawa da yake. Duk mutumin da yake Allah ɗaya zai bauta ma, to duk wani ba wanda ba Allah da gunki da aka sassaka a kira shi sunan Allah, da masu addinin Allah biyu, Allah uku, Kiristanci, duka su ka tattara kayi adawa da shi. Sa Allah ya ce a Baƙara: wa man yakfur bis taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Wa man yu'min bis taghut wa man yakfur bi duk wanda ya kafirce ma duk wani abu da ake bauta ma koma bayan Allah, wa yu'min billahi, ya yarda ya imani da Allah, shi ya ce la ilaha, ya kore duk wani abin bauta, sai ce illallah, sai Allah. Da duk wanda ya haka, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika ya yi riko da.
Da igiya wanda yake mai ƙarfi, lam fisama laha, wanda ba ta tsinkewa. Dole mutum ya haɗa abu biyu ɗin nan. Shekul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Iqtida Sirat al-Mustaqim Mukhalafatu Ashab al-Jahim ita la budda min tansiqi shay'ain, ba makawa kowa imani sai ya haɗa abu biyu. Awwalan al-iman billah, ka yadda ba an bauta da gaskiya sai Allah, shine illa Allah ɗin nan. Sannan wal kufri bima yu'badu siwa Allah, ka kafirce wa duk wani abu wanda ba Allah. Sannan ila yau dole sai ya haɗa an samu al'adawa, gaba, wal bagaza da ƙiyayya da shi wancan abin wanda ba Allah. A ranka ba ka tunanin shi, ba ka ƙaunar, kana ji ba ka jin daɗin ka ga wani mutum a ce ya yi Annabi Isa ce shi ne Allah. Ba ka jin daɗi a ce ga wani mutum ya sassaka gunki ko kuma ya ce Allah uku ko Allah biyu da sauransu. To dole fa sai in imaninka yana ɗauke da wannan, ganin shi ka samu cikan imani. Al'adawatu wal baghdha, a samu gaba da kiyayya abadan, har abada, idan ka ɗora ma kanka wannan tsakaninka da duk wani abu wanda ake bauta ma koma bayan Allah. Gaba da kiyayya yana nan tsakaninmu da ku muddin kuna kan abin da kuke kai na kafirci. Fanahnu abadan natabarra'u minkum, har abada mu ba mu ba ku, wala bugidukum kuma muna kin ba ma ƙaunan me laifi saboda kun kirin Allah. Me zai jawo kuma mu so ku? Hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun imani da Allah shi kadai. Yana komawa yin imani da Allah sai ya kafirci. A can kuma kafin ya fahimci addini zai ƙaunanka ba ka ƙaunansa. Isa Hindu matan Abi Sufyan, bayan ta musulunta, da ita da mijinta duka sun musulunta a shekara na 8 lokacin da aka yi fatawa Makka. Da ta musulunta zo wajen manzon Allah wata rana ta ce tambaya, ta ce manzon Allah, ya Rasulullah, da kafin na musulunta kunta abghadan nas indi, duk duniya ba mutum da yake ƙi kaman ka. Kafin na musulunta duk duniya ba wanda nake ki na ji an ce ya mutu ko wata musiba ta faɗa irinka da mabiyanka, da ba wanda nake ki a duniya irin. Yanzu ko da Allah ya yi musulunci a zuciya na musulunta, sai ka zama kuma fa kunta ahabban nas ilayya, duk duniya kuma ka yi fito kuma a ranka. Ba haka ma ake so wani mutum na zirga-zirga ba ka damu da shi ba, amma sai aka ce ya fahimci addini har ma ya maka bayani dalilin da ya sa musulunta, abin na daure min kai, sai a ce mana kaza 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 a ciki, wata kuma za ta kaza wata shi ne wannan contradiction da aka dinga samu dukkan warwara. Na bincike, na duba Qur'ani, na karanta suratul Maryam, na karanta Ali Imran, na karanta kaza, sai na ga musulunci shine daidai. A sannan kawai sai masu kana kuɗin shi, kana ƙaunansa, amma a can baya ba baka damu da, amma in har za ka ga haka ya faru a ranka ba ji komai ba, baka binciki imanin, kana da za'aful iman, raunin imani. Ko kuma da gashi yana sallah amma da ya yi ridda ya bar addinin musulunci, sai ka ce oh to ai, amma baka ji komai ba, akwai matsala. Da shi sa idan aka taɓa musulmi duk nisan shi aka ji ba ka jin daɗi, ko da country da kuke ba ɗaya ba shi wannan country boda da aka sa tura ne ko suka sa, amma musuluncin ku yana nan ɗaya, addinin ku ɗaya. Wani kawai iyaka ne aka sa cikin nan iyakan garin wani, wannan kuma nan farkon garin wani, shi kenan kawai. Amma ya zama a ko'ina Domin manzo sallallahu ya ce hadisi: المسلم للمسلم كالبنيان يشد بعضه بعضا. Misalin musulmi da musulmi ɗan uwansa ko kuma mumini da mumini kamar gini ɗaya ne. Gini idan yadda ginin ne yake, ya shuddu ba'dahu ba'dan, gefe na ƙara ma gefe ƙarfi. Da yanzu za a musu ginin can, ba a taɓa nan ba, ba a taɓa can ba, ba a taɓa can ba, amma wannan ɗin bai da ƙarfi kamar yadda da yake. Amma suna nan haka in suke, suna nan da ƙarfi. Za ka ce musulmi yake in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: innamal mu'minuna ikhwa, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta abin sani mu'minai ɗan uwan juna ne. Saboda gaba da kiyayya yake tsakanin mu da ku a dalilin kafirci da suke kai, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun imani da Allah shi kaɗai, in ji Annabi Ibrahim yake gaya ma jama'ansa. Sai kun kaɗai ta Allah, kar ku manta daga cikin mutanen fa akwai mahaifin. Sai kun imani da Allah shi kaɗai, ba shi abokin tarayya. Sannan ila yau ku yi watsi da duk waɗanda ake bauta wa kishiyoyin Allah, gumaka. Allah ya ce to duk irin wannan abun koyi ne gare mu ga Annabi Ibrahim, ya zama kayi imani, sannan a samu at-talfiq bain al-adawa wal baghdha, ka haɗa gaba da ƙiyayya. Ba wai zaka tafi kasuwa ne sai da kaya ko ka je samu baka samu kaya, a'a, amma cikin zuciyarka ba za ka taɓa ɗaukan wani abu wanda musulmi yake nema ka hana shi ka ba wancan, ko kuma yadda wasu ke wani slot na aiki na gwamnati, Allah mutum sai ba a radio a dalilin wata mace da kyaɓa kun ga wani, a'a kwastam ne, police ne, a'a soja ne, sai da ke slot ɗin da ai samu sai ba wani kafin a dalilin wata mace. Kuma daga bayan mutumin zai dawo ya yaƙe ka, ku zai dawo ya yaƙa, domin kowa yana fafutuka a kan addini. Muddin bai bar wancan addinin ba, da tabbas da naku addinin zai faɗi. Allah ya to mu koyi da Annabi Ibrahim. Illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka, sai dai kawai faɗin Annabi Ibrahim da mahaifinsa yake cewa, Annabi Ibrahim da mahaifin, zan nema ma gafarar Allah. To wannan kan kar ku yi koyi da shi ta wajen, saboda bai halatta neman ma mahaifin nasa gafaran Allah. Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana Annabi Ibrahim lokacin da yake zai nema ma mahaifinsa gafara, bai san mahaifin makiyin Allah ba, ya ɗauka a kiran da yake zai dawo ya ji a sha abin ba haka ba. Shi ne Allah subhanahu ta'ala yake cewa a cikin suratul Tauba: wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatan wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahim la'awwahun halim. Allah ce neman gafara da Annabi Ibrahim ya ma mahaifinsa bai kasance ba illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, ya faru ne bisa alƙawari da uban ya mai cewa zan musulunta in duba da gaske. Amma fa lamma ta bayyana lahu annahu adu lillahi, lokacin da ya bayyana ya gane mahaifin makiyin Allah, tabarra'a minhu, sai ya rabu da shi, ya barranta da shi. Inna Ibrahima la'awwahun halim, lalle Annabi Ibrahim mai yawan kuka, kai kuka zuwa ga Allah. Sannan Annabi Ibrahim halim, mai tsananin haƙuri. Ai tsananin haƙurin da ne kai ga aka jefa shi a wuta da ransa, wanda duk mahaifin ya mai wa abin nan kai abin nan wani sarki da ya kira ina ga Namrudu ko ya ma Annabi Ibrahim wani bayan kuma abin da shi ma mahaifin nasa ya yi masa tsananin haƙuri irin na Annabi Ibrahim, duk da aka yi musu mummunan addu'a ba. Shi sa a tarihi da za ga an ce gashi an kifar da shi, an yi kaza.
A'a, shi da kawai yake wa ata zilukum wa ma tad'una min dunillah wa ala qur'an. Ni dai yanzu zan rabu da ku, na rabu da ku da abin da kuke bauta kuma bayan Allah. Ni yanzu zan koma ni ta bautan Ubangiji na, a sa Allah akuna bi ibadati rabbi shaqiya. Ina sa rai, ina fatan ba zan taɓa zama mara albarka ba a dalilin bautan Ubangiji na. Annabi Ibrahim ya faɗi haka. To cewa da yi ne ya gafara ya ɗauka zai ji, da ya gane ba zai ji ba, ta Annabi Ibrahim ya rabu da shi. Shi ne faɗin ma ta bayyana annahu aduwwu lillahi, da ya gane uban nasa haƙƙin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya rabu da shi. Imaduddin Ibn Kasir yake cewa a tafsirinsa, wa zalika anna ba'd al-mu'minina kanu yad'una li abaihim alladhina matu ala shirk. Yace abun mamaki, wasu mu'minai da aka ga musulmai suna zuwa suna ma iyayensu addu'a wanda iyayen ba su mutu a musulunci. Laifi ne mutumin da bai mutu a musulunci ba, duk son da kake an sani sarai kana son mahaifinka da mahaifiyanka iyaka, to za ka yi rashin dace da girman da suka musulunta ba sun mutu, ko kuma suna rayu kan musulunta suka kore ka a gida, su ke bar da gidan mu. Aka yi ta fulanin bayan da za su samu a kashe ka tsallaka, kuma a haka aka sai suka mutu a haka, kuma sai ka musu addu'a. To yi musu addu'a ka yi ma Allah laifi, amma a musulunci suka mutu yi musu addu'a laifi ne wanda a yi musu addu'a a musulunci suka mutu, yi musu addu'a dole ne a kanka, kuma sannan yana tafe da maslaha guda biyu. Abu na farko, in ka musu addu'a za ka samu lada na cewa ka ma iyayenka biyayya, kana da wannan ladan na biyayya ga iyaye, domin bayan sun mutu ma su kana musu biyayya. Sannan abu na biyu, addu'a da ka musu kai kuma idan kana da wani lada ma na daban kuma. Wani sahabi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, hal baqiya alayya min birri walidayya shay'un abarruhuma bihi ba'da wafatihima? Ya ce, ya Rasulullah, shin a biyayya ma iyaye akwai abin da ya rage bayan sun mutu? Ba su da rai, ina rayu, shin biyayya yana nan ko ya yanke ya kare? Manzo Allah ya ce ƙwarai akwai. Abu na farko yake al-istighfar lakum wa du'a lahum wa silatu rahim allati la tusalu illa bihim. Ita farko za ka ga musu istighfar, ya Allah ka gafarta wa mahaifina da mahaifiyata da sauran suke kai. Wa du'a lahum, za ka ga musu addu'a, ya Allah ka kankare musu zunubansu, ya Allah ka yafe laifuffukan, ya Allah ka wanke su da ruwa da kankara da araba, ya Allah ka wanke su da tattar kamar yadda farin tufafi yake, ya Allah ka musanya musu gida wanda yake gidan da suke ciki shine su samu aljanna. Wannan dole ka kama mahaifinka kullum, duk sallar da suna ka iya ƙoƙarin ka, musamman ka zauna kana shirya na ƙarshe za a gani mai yana daɗewa, to ka yi ma mahaifinka addu'a. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأئمة المسلمين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ka riƙa musu wannan, ya Allah ya gafarta ma iyayena. Farko kace Allah ya gafarta mun, sannan da iyayena biyu, wato mahaifi da mahaifi. Sannan ya Allah ya gafarta ma shugabannin musulmai gaba ɗaya. Ya Allah ya gafarta ma mu'minai maza da mu'minai mata da musulmai maza da musulmai mata, rayayyu da matattu. Idan ka yi kama mutane da yawa, ladan ya fi zuwa ga iyayen naka da yawa, kai ma kuma ya fi zuwa gare ka da yawa, saboda kama kowa. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a hadisi ingantacce, idza da'a ahadukum li akhihi bi zahri al-ghaib, idan ɗayan ku ya ma Ɗan uwansa addu'a a inda ba kowa, bai sani ba, bai san kana yi ba, sai ka je ka kama yi. Wataƙila ka gan shi na wani halin rashin lafiya a inda kai sallah, ko kuma kana wani masallaci kana zaune, kai azkar ka gama, kai addu'a, daga cikin addu'a sai ka tusa shi a ciki: ya Allah, rashin lafiyar da wani ke fama da shi, ya Allah ka yaye, ya Allah kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat al mala'ika amin, ya ce mala'iku za su ce amin, walaka da misli ma fa'alta, kai ma Allah ya baka irin abin da ka nema ya bayar. Shi zan kama wani addu'a ninnin ka maka ake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan iyaye sun kasance ba su mutu a musulunci ba, to Allah ya riga ya hana. Don mutum da ya mutu yana kiran wani Allah, sai wani gaba kana kiran wai Allah, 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 gafarta mishi. Lokacin da yake raye za ka yi addu'a: ya Allah, ka sa mahaifina ɗin ya gane gaskiya, ya bi addinin musulunci. Kai tun wani kana sai ki ya zaɓi mutuwa kafirci, shi ke ba mu ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam zuwa sai ya sami anninsa. Shi annan ya ƙi ya gaya musulunci, amma kuma ya taimaki manzon Allah. Babbansa ya taimaki manzon Allah sosai. Idan ya karanta littattafai na tarihi, kutubu siya, ya hana a cutar da manzon Allah sallallahu, amma sai dai kai bai karɓi musulunci, bai karɓi musulunci. Shi ne mahaifin Ali bin Abi Talib, Abi Talib kenan, bai karɓa ba. A lokacin da ya zo mutuwa, sai na Ali ya zo ya samu manzon Allah ya ce: ya Rasulullah, babbanka ga yi sai na sharɓar mutuwa, zai mutu, halin da yake ciki. Manzo Allah ya same shi, ya ce: ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan ahadu laka biha inda Allah. Ya ce: ya kai babbana, ka furta kalma na la ilaha illallah, zan kafa hujja a wajen Allah in ta ka musulunta. Yayi kai a wajen kuma akwai shugabannin Qurayshawa na garin Makka, irin su Abi Jahl, Abu Lahab, irin su Walid bin Mughira, irin su Umayya bin Khalaf, suna zaune a wajen. Idan manzo Allah ya faɗa musu wasu, sai kuma su kalle shi ce: a targabu an millata Abdul Muttalib, yanzu za ka kyamaci addinin da mahaifinka ya mutu akai Abdul Muttalib, ka dai addinin da yaro ya zo da shi? Wannan manzo Allah ne yaro, kasancewa sun haife shi, kuma wannan babban sa ne, shi ne abokan yawanci. Saboda haka duk abin da ya faɗa, in ya gama, za su ce maganar ka da kyau, amma sai dai kai yaro. Shekarar gaba 40 tukuna ka fara gaya musu, amma kullum yaro. Suka dinga faɗa. A ƙarshe maganar su ya rinjaya. Kafin ya rasu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bai ya ce: wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyyati dina, lawla al-malamati wa azara masabbatin lawajadtani laha samhan mubina. Yace na san addinin da Muhammad ya zo da shi addini ne wanda ya fi kowane addini nagarta a duniyar nan gaba ɗaya. Na san haka, na fahimta a dalilin hujjoji. Ita amma laular malamatu, ba domin zargi ba na mutu za a ce yaro ya zo da addini, na bar nan kofi na kan na yaro. Wa hazara masabbatin, ba don gudun zagi ba, a ta zagi na bayan na mutu. Lawajattani la samhan mubinan, da zan rungumi addinin da kama da ƙarfi, amma sai dai ina kama na mutu a kai a bayan da ta labari, bayan an labari na wuce ni na gari ne kuma da kuma, amma sai a tafi dai a ƙarshe ya ga addinin da yaro zo da shi tukunna ya mutu a kai. Ya ce abin da kawai ana manzo Allah ya damu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala Ya ga mu manzon Allah ya saukar da aya, ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yace manzon Allah sallallahu kai ba ka iya shiryar da wanda kake so saboda tsananin ƙauna. Allah shi ne yake shiryar da wanda ya ga dama, saboda haka Allah bai nufe su. Amma kuma mai addu'a sai za ka lura sai ina jin da bi ɗani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je idan ya cika ka zo ka gaya mu. Da ya cika sai ina yi zuwa bi ɗani a littattafan tarihi da ma yanda ya zo a hadisai zuwa ya samu manzo Allah ya Rasulullah mata ammuka al-mushrik, babban ka mushrikin nan fa ya rasu, kaga mahaifinsa. Amma duk zaka ce manzo Allah mahaifin Ali ne, kanin mahaifin manzo Allah kuma ko saboda haka sai ya ce ma manzo Allah babban ka mushriki ya mutu. Yana jira ji manzo Allah ne zai sai manzo Allah ya ce je ka tuka suka binne haka bai je mai sallah, bai je ya musu sallah ba balle ya addu'a. Amma duk da haka da hadisai karara da ayoyin Qur'ani da amma duk da haka wani mutum zai ta ɗauka waya za a ce tunda Abi Talib mahaifin Aliyu ne ya za a ce bai musulunta, ai ya musulunta da ka kuskure ne wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce istighfari da Annabi Ibrahim jama'a mahaifinsa shine kaɗai. Amma in ba haka ba Abdullahi bin Ubay bin Salul ai da shi ake ya mutu a kafirci. Dan sai ya samu manzo Allah ya Rasulullah mahaifina dai na yi addinin gaskiya musulunci ya yi duk da cewa ana sallah ne amma a zuciyar kafirci kuma ya cutar da kai ya cutar da musulunci. Yanzu irin so da yake tsakanin uba da ɗa, ya ce manzo Allah ina roƙonka ka bani wani tufafin ka a ji mishi da kafani ne ko Allah zai yafe ni. Manzo Allah ya bashi. Yace kuma ina roƙonka ina so ka je ka mishi sallah. Manzo Allah ya je wannan ba dalilin dan ne duka ake. Sai na Umar ibn Khattab ya tar manzo Allah ya ce ya Rasulullah ya mutumin da ba musulmi ba ka bi sallah duk da cewa yana sallah tare mu amma kuma ai munafiki ne zaman kasa kullum ke ma. Manzo Allah ya ce ma Umar ba damuwa, Allah ya ce istaghfir lahu aw la tastaghfir lahu. In ka ga maka mishi istighfari ko kakka yi, idan da za ka mishi istighfari 70 marra to 70 Allah ba zai gafarta shi ba. Kaje to idan na zan ƙara akan 70 Allah ya gafarta mishi shi zai. Manzo Allah ya mishi sallah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi a Tauba. Yace ma kana lin nabi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Bai dace ba kuma bai kamata ba ga annabi da wanda suke imani da shi a ce suna istighfari neman gafara ma wanda yake kafir mushriki walau kanu ulu qurba ko da ƴan uwa ne na jini. Bai kamata manzon Allah ka je ka tsaya ka ce za ka yi masa sallah har ko kana roƙon Allah Allah ya gafarta mai. In ba da ma ta bayyana lahum annahu ashabul jahim, bayan ya bayyana ƙarar ka gane waɗannan mutane ɗan wuta ne. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, ko ma istighfaru Ibrahim ya ma mahaifinsa yayi ne fa illa an mau'idatan wa'adahu iyyah, bisa alƙawarin zai musulunta da ya mai. Amma falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillah, lokacin da ya gane mahaifin makiyin Allah, tabarra minhu ya rabu da shi. Inna Ibrahima la'awwahun halim, lalle Annabi Ibrahim kai kuka da zuwa ga Allah, kuma Annabi Ibrahim mai tsananin haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce isa a nan sai su kuna da koyi mai kyau cikin lamarin Annabi Ibrahim da wanda suka yi imani da shi, amma ban da zancen cewa la'astaghfiranna laka, zan nema ma gafaran Allah, wa ma amliku laka min Allah Min shay. Sannan ba zan iya mallaka maka komai ba a wajen Allah in baka bi Allah. To wancan maganar cewa.